Allahi wabarakatuhu. Barkanmu da asuba, da fatan mun tashi lafiya kuma muna cikin ƙoshin lafiya. Sannan wannan karatu, in Allah ya yarda, sunan karatun shine yadda ake analysis a Solscanner Part 2. Saboda wannan karatu yana da muhimmanci. Saboda dalilai da yasa shine an yi updating ɗin Solscanner, yanzu mutum yakan iya gano wannan, yakan iya gano fake holders da shauransu, sannan da yacce dai bundles da shauransu, wanda wannan yana da matuƙar hatsari. Yanzu a gurguje za mu je cikin Telegram domin mu yi wannan analysis ɗin. Abin da muke buƙata da ku shine ku yi mana liking, ku yi mana subscribing, ku yi share saboda wasu su ma su ringa amfanuwa da wannan karatu da muke yi. Yanzu a gurguje ga shi nan za mu shigo cikin Telegram. Za mu shigo cikin Telegram, za mu jira ta gama updating. Yauwa, ga shi ta gama updating. Yanzu za mu ɗauki kamar a misali project guda ɗaya, sai mu gwada yin analysis a cikin Solscanner, wanda ga Solscanner nan da ita ake analysis. A misali mu ɗauki wannan project, za mu yi yin, ok, za mu gwada analysis, ga shi ce za mu yi. Na farko ga shi nan mun riga da mun project nan. Yanzu idan muka duba za mu gani wannan project ɗin cike yake da ƙalubale. Na farko abin da za mu fara kalla shine a nan gun. Na farko ga sunan wannan fake super coin, sunan shi ga shi nan. Sannan an ce high holder. Me ake nufi da high holder? Ana nufin akwai wasu wallet da take riƙe da wani percentage mai yawa wanda at least ya haura 5% ko zuwa 5%. Sannan idan muka kalli wajen age, gashi za mu ga 6 hour. Sannan nan wajen MC za mu ga wajen 64 market cap top, aka ce all time high kenan, yana nufin 68 market cap. Sai volume $22,000, sai fake volume, kasancewa ana iya duba fake volume, to gashi nan akwai fake volume a jikin, babu fake volume a jikin shi. Sai nan wajen DEX paid, an biya DEX Screener. To wannan wajen DEX paid ku ringa kula sosai. Duk project ɗin da suka zo ba su biya DEX Screener ba, za ku ga yana da volatility sosai. Idan mutum ya siya zai iya rasa kuɗin shi saboda yacca farashin yake caccanja. Sai wajen ads, menene ads? Ana nufin advertisement na DEX Screener wanda idan suka biya ana tallata coins, wanda majority idan kuka ga an biya ads an sa wa tokens booster mai yawa, rug pull ne. Sai wajen scan, so nawa aka yi scanning ɗin shi a groups da dama, so 92. Sai nan wajen X, ku ringa kula idan kuka zo ku ringa samun tokens wanda yake da X da web ko kuma X web Telegram, saboda me yafi security. Sai wajen top 10 holders. Top 10 holders at least idan first ne wanda irin a misali bai fi minti 20 30 ba, kamata yayi a ce gaba ɗaya bai fi irin 20% ba. To amma in muka duba banda liquidity wallet, to in muka duba wannan za mu ga 31%, sai holders gaba ɗaya 19%. To amma me abin da zai baka mamaki, an ce holders 195 amma fake holders 40 wallet. Akwai wallet guda 40 wanda mai an ƙirƙire su ne kawai an yi amfani da su an tura wani percentage an ɓoye shi a ciki. Sannan akwai kuma 15, 5%, 5.2%. Kun ga nan yana nuna kenan akwai matsala a nan gurin da na zagaye idan kuka kalla. At least wannan fake holders ɗin a ce in suna riƙe da irin kamar 40% yayi yawa, kamar a ce suna riƙe da 20 irin 5% ko kuma 10% ko 15. To amma a ce yawan wallet ɗin ya tafi irin 200, 300 da sauransu. Amma wannan za ka duba 40%, 20%. To wani ma za ka gani idan za ka ga fake wallet bai fi 10 ba amma suna riƙe da 40% da sauransu. Wanda wannan guri shine dalilin da ya sa na sake yin bidiyo a kai saboda me mu fahimta wajen fake holders. Sai wajen bundles. Wajen bundles ka ga at least akwai 19% wanda mai akwai bundles a kansa har 19%. Sai sniper 0%, sai kuma mai wallet guda tara, first 20 wallet da suka fara siye guda tara sun siyi 21%, wanda majority masu alama akwatin nan sun shiga a bundles ne. Su kuma masu alamar wannan kamar 'yar bishiya yana nufin fresh wallet.
Sai kuma wannan yana nufin fish wallet, sai wannan yana nufin shrimp wallet. Wanda kowane emoji idan ka danna shi, za ka iya zuwa kan Blockchain Explorer domin kai on-chain analysis, ka gano ko da a ce wannan wallet ɗin tana riƙe da shi ko kuma mai ba ta riƙe da wani percentage. Sai nan gurin kuma wajen dev. Dev yana riƙe da 0.2%, yana riƙe da 0.2% na wannan project ɗin, wanda idan ka ga an yi maka alamar wannan green, to bai siyar ba. Idan kuma ka ga an yi alamar red, to ya riga da ya siyar. To yanzu idan kana so ka gano wannan dev ɗin ya sha ƙirƙirar project, ya za ka yi? To sai ka taɓa nan wajen bundles ɗin nan. Idan ka taɓa wajen bundles, ga shi an fito maka da shi, za ka gani na farko ga bundles statistic. Inda a ce ya taɓa ƙirƙirar project, to a nan gurin za ka ga an sa project ɗin da ya sha ƙirƙira, sannan kuma da wanda suka yi nasara da wanda ba su yi nasara ba. To abin da ya faru a wannan project ɗin lokacin da aka ƙirƙire shi shine akwai aka yi masa liquidity, shine akwai bundles guda bakwai wanda suka siyi 35%, yanzu suna holding ɗin 99% a wallet guda 21. Sannan lokacin sun sa SOL guda 27 suka siyi wannan project ɗin. Wallet ta farko ta siyi 17%, to amma a yanzu bacin launching kenan, amma a yanzu tana riƙe da 15%. To kaga nan gurin matsalar take. Sai wannan wallet ɗin ta siyi 3%, yanzu tana riƙe da 3.7% a wallet guda biyar. Sai wannan tana riƙe da 0.7, amma yanzu tana riƙe da 2.2%. Wannan yana nufin wannan wallet ɗin ta wanda ya ƙirƙiri project ɗin ce. Sai kuma wannan 6%, amma yana riƙe da 0.2% yanzu. Kun gani, gashi nan. To haka za ka bi duka idan kana so ka yi, saboda an yi updating ɗinta. Yana da matuƙar amfani a ce mutum ya tsaya ya dubi wajen fake holders ɗin nan da fake volume, saboda majority tokens da yake da fake holders ana rasa kuɗi sosai. Wani za ka ga 99% ko 97% ko 50% ko 35% na tokens ɗin gaba ɗaya holders ɗin na ƙarya ne, wanda mutum idan ya shiga a haka zai faɗa wa trap. Sai kuma nan gashi wajen X, za ka iya ka taɓa domin ka je X idan kana so ka yi bincike a can. Shi ma zai taimaka maka matuƙa sosai, wanda za ka samu dukkan wasu additional information tun daga na kan community, marketing da kamar sentiment na jama'a. Kaga yanzu wannan idan ka duba ka ga ba su da followers a nan X. Sai kuma idan ka kalla nan gurin, ka zo nan gun, za ka ga ba su da marketing mai kyau. Idan suka yi posting, mutum nawa ne suke kalla, mutum nawa ne suke liking, mutum suke comment, sannan yaya ake ce musu a comment ɗin. Ka gani, idan ka kalla ka ga duk rubututtuka ne kusan na China, wanda mai alamu ne na ku guji project masu irin wannan abubuwa. Kun gani? Za ku ga babu wani cikakken bayanai wanda za ka iya gamsuwa a kan wannan project ne mai kyau ko kuma yaya jama'a suke cewa a kansa. Kun gane? To yanzu bacin ka gama duba wannan, za ka iya ka dawo sai ka buɗe shi a Dex Screener domin ka duba transactions. Kun gani? Sai ka zo nan gurin wajen transactions, ka ga volume, ka ga market cap. Iya ka buɗe wajen transactions domin ka ga yaya kuɗi yake hawa kan project ɗin. Wanda shi ma yana da matuƙar muhimmanci a dukkan wani analysis da mutum zai ya ringa buɗe transactions. To ka ga one minute, one minute, one minute, one minute, ko kusan duk minti ɗaya gashi sannan ake shiga wannan project ɗin, wanda shi ma wannan tsari ne da bai yi ba. Za ka iya yanzu nan wajen holders shi ma ka duba domin ka tafi Blockchain Explorer. Yauwa, ka gani, yanzu gashi mun zo Blockchain Explorer domin mu duba mu ga dukkan wallet ɗin nan da suke ɗauke da wa'innan project ɗin. Kun gane, suke ɗauke da shi. Yanzu gashi, yauwa, gashi an zo wajen holders, ka gani? Za ka iya ka gani wannan wallet ɗin da aka ce tana riƙe da 5%, tana riƙe da, ka ganta nan, sannan akwai mai 4%, akwai mai 4% again, akwai mai 3%. Ka gani? To wannan shine duk yana daga cikin ilimin on-chain analysis. To wannan shine ke analysis da Solscanner part 2. Ku yi liking, ku yi subscribing, ku yi share, saboda akwai wasu karatuttukan suna nan za su zo muku in sha Allah. Na gode. Wassalamu alaikum.